Gaskiya matakin nasara. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
Labarai yanzu-yanzu daga Jamhuriyar Nijar. Abubuwa dai suna neman rikicewa, inda a yanzu bayan wancan barazana da ECOWAS suka yi za su kawo farmaki idan har wato sojojin Nijar ɗin ba su miƙo mulki ga Bazoum nan da kwana 7 ba. A yanzu sojojin na Nijar sun kira sojojin Rusiya, wato Rasha, akan su kawo musu tallafi a dangane da wannan yunkuri da ake ƙoƙarin yi masu. A ɗazu mun kama muku rahoton yadda ECOWAS, wato ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, suka gargaɗi wannan wato sojoji da suka kifar da gwamnatin Bazoum cewa nan da kwana 7 suka ba su wa'adi da su dawo da mulki hannun Bazoum, su koma barukokinsu su zauna, muddin kuma ba haka ba za su naɗo sojoji su zo su ƙwaci mulkin ta ƙarfin soja. Inda a ƙarƙashin haka ne aka naɗa wato shugaban ƙasar nan ta Chadi Muhammad Idris Deby Itno a kan sulhun da ya zo ya gana da su. Idan har nan da kwana 7 ba su sulhunta an mai da mulkin ba, to za a naɗo sojoji domin zuwa wato a tunkari sojojin Nijar ɗin domin kifar da su. Kamar yadda dai al'umma suka fara bayyanawa cewa muddin wannan yunƙuri ya taso, to tabbas za a yi abin da ba shi ne ba, domin ƙasar ta Nijar za ta zama gidan wato zub da jini in aka ce za a yi haka. Inda a yanzu su kuma sojojin na wato Nijar suka yi kira ga Rusiya, ƙasar Rasha, akan su kawo masu tallafi a dangane da wannan yunkuri da ake ƙoƙarin yi masu. Inda a yanzu sojojin na wato ƙasar Nijar za su haɗa gwiwa da ƙasar Rasha, inda wasu daga cikin ma 'yan ƙasar sun amince da wannan tsari a kori Faransa da Amerika, a shigo da wato Rasha da Indiyawa da kuma China cikin Nijar ɗin. Kamar yadda kuke gani haka shafin BBC Hausa suka wallafa labarin, suka ce cikin wata sanarwa da sojojin suka fitar sun kira ga Rasha ta taimaka wa Nijar da sojoji tare da buƙatar sojojin Faransa da na ƙasashen yamma su fice daga ƙasar ta Nijar. Wannan dai shine kiran da wato sojojin na ƙasar Nijar suka yi ƙarƙashin jagorancin Tiyani, wato a dangane da kiran Rasha ta kawo masu ɗauki a dangane da batun ECOWAS da za ta yi gangamin sojoji domin ƙwatar mulki a hannunsu. To a ɓangare guda kuma bari ku ji abubuwan da ke faruwa dai dudai a batun juyin mulkin ƙasar Nijar ɗin kamar yadda masana ke baito.
Juyin mulkin da ya haifar da faduwar gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin 2023 wani al'amari ne da ke fayyace targaɗen demokradiyya a yankin Afirka ta Yamma. Kasancewar ita ce ƙasa ta huɗu renon Faransa a jerin ƙasashen yankin da suka fada ƙarƙashin mulkin soja daga shekarar 2020 kawo yau. Sabili kenan ake ganin yiwuwar ƙungiyar CEDEAO na iya ɗaukar tsauraran matakan da ka iya canzawa Janar Abdurrahman Tchiani da mukarrabansa tunani. Ganin yadda tuni wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka fara juyawa majalisar ta CNSP baya. Sakataren watsa labaran gamayyar ƙungiyoyin 'yan jarida Suleiman Bura na mai nuna fargaba kan matsalolin da ka iya biyo bayan halin da Nijar ta tsinci kanta a yau.
Wani lokaci an yi irin juyin mulki a Nijar wanda mutane suka yi watanni ma ba su da albashi. A wannan lokacin bin fata irin wannan abubuwan su wakana hal ya zamana an kai gurin da ƙasa ba ta iya ba biyan albashi. Muna kyautata zaton cewa su masu hannu da shuni da su wannan kin shugaban da suka ɗauki mulkin za su yi ƙoƙarin su yanda ya kamata don saboda a ce